أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wannan mutum da kuke gani a cikin wannan hoto. Wani saurayi ne, ɗaya daga cikin butulu na ‘yan adam waɗanda ake musu dare suke wa mutane rana. Da'iman al'ummar wannan ƙasar mutane ne kangararru banƙararru, mafi yawa zan ce, ba zan ce duka ba. Ni a tarihin duniya mun ji tarihin ƙasashe da dama, babu wata ƙasa da tarihi ya taɓa nuna cewa al'ummar ƙasar ayyukan cin amana da rashin gaskiya da taɓewa sun yawaita a cikinta irin wannan al'ummar da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wato shi wannan matashi da kuke gani wani saurayi ne wanda wani mutum ya rufawa rayuwarsa asiri, ubangidansa ne, shi ya ba shi aiki yake biyansa, wato ya dai ba shi sana'a a taƙaice, mai gidansa ne. Ta yiwu cewa da abin da yake ya taimaka masa yake yi na sana'a yake samun abin da zai ci ya sha, wataƙila har ya taimaki iyayensa. Amma daga bisani sai ya ci amanar wannan mai gida ya kashe shi har lahira, kamar da za ku ji komai a cikin wannan bidiyo wanda za mu gabatar muku a yanzu. Ya kashe wannan ubangidan nasa ya binne shi ko riga babu a jikinsa. Babban malamin nan Dr. Mansur Sokoto shi ne ya saki wannan bidiyon a shafinsa, kuma ya nuna cewa ku duba wannan yaro, za ku ga ko gezau baya yi kwata-kwata, babu wata alamar nadama a fuskarsa. Wannan shine ƙarshen kangara da al'ummar wannan zamanin ta kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku bidiyon domin ku saurari abin da ya wakana a ciki.
Za ka iya nuna muna? Ah, no, it's you are. No. Za ka iya ka nuna muna inda mai gidan nan yake? To, mu je ka nuna muna. Kar ku kashe. Za ka iya nuna muna? Ah, no, it's you are. No. Za ka iya ka nuna muna inda mai gidan nan yake? Ina ne mai gidan yake? To, mu je ka nuna muna. Kar ku kashe. Eh? A cikin nan yake?
Ni ne na sa ya binne ma.
Cikin nan yake? To, ka juya ka kalla. Ah, ina ne mai gidan yake? Kana ji na? Kana ji na?
Na ji.
Eh? Wa ya a cikin nan yake? Sa shi a nan kasa nan.
Ni ne.
Kai kaɗai? Kai kaɗai?
Ni ne.
Misali kamar ƙarfe nan yake?
Misalin ƙarfe 11.
11 na Daren.
Na dare.
To, Ka juya ka kalla.
Alhamis.
Daga nan sai me ya faru?
Daga nan bayan na sa shi kenan, na yi wanka sai na fita.
Kana ji na?
Na ji ba.
A gidan ka yi wankan?
Na ji.
Ka rufe shi da mene?
Wa ya sa shi a nan kasa nan?
Ni ne.
Ba riga kaɗai?
Eh. Kawai Wandon da yake kwance.
Kai kaɗai? Misali kamar ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 11.
11 na Daren.
Na dare.
To, abin da za a yi. Eh? Daga nan sai me ya faru? Abin da za a yi.
Bayan na sa shi kenan,
Za ka iya ka buɗe muna ka nuna muna?
Zan iya buɗe.
Yanzu a gidan ka yi wankan?
Me za ka yi ka buɗe?
Ka rufe shi da mene? Yanzu baka ci amana ba?
Rufe shi da komai.
Ba riga.
Amanan Allah ya riga ya kama ka ko?
Kawai wandon da yake kwance.
Ya ɗauke ka tamfar aboki ɗan uwa, kuma ga abin da ka aikata masa.
To, abin da za a yi.
Shikenan.
Eh? You. Abin da za a yi. Za ka iya ka buɗe muna ka nuna muna?
Zan iya buɗe.
Yanzu
Me za ka buɗe?
Na?
Me za ka iya ka buɗe?
Zan buɗe da cebur.
Yanzu baka ci amana ba?
Ban ci amana.
Amanan Allah ya riga ya kama ka ko?
Ya kama ni.
Ya ɗauke ka tamfar aboki ɗan uwa, kuma ga abin da ka aikata masa.
Haka ne.
To, shi ke, it's okay.
Shikenan.
You.
To jama'a, sai a yi hattara. Duk wanda za ka mu'amalance shi, ka tabbatar ka yadda da halayensa kyawawa ne, ka yadda da aƙidarsa lafiyayya ce. Sannan kuma duk irin yadda ka kai da yadda da mutum, ka sani cewa mutum ba ma'asumi ba ne, yana iya canjawa a duk lokacin da guguwar shaiɗanci ta fizge shi. Don haka ya zamana cewa sirrinka naka ne. Duk yadda kuke da aboki, Kada ka riƙa gaya masa wani sirri da ya shafi wata dukiya da ka mallaka mai yawa, ko kuma wani muhimmin abu dai na ci gaba wanda ka sa a gaba a cikin rayuwarka. Matuƙar ba dalili ne ya sa za ka gaya masa wanda ya zama tilas ba. Kamar misali, ta iya yiwuwa abin da kake nema ko wata dukiya da kake da ita, wajibi ne wannan ɗin ya sani domin harkar ku iri ɗaya ce, ta yadda in bai sani ba wala Allah tafiyar ba za ta yiwu tare ba. To ala ayyi halin, in dai ba wani dalili ƙaƙƙarfa ba, bai dace ka bari wani ya san sirrinka ba. Shi kansa irin wannan haɗakar dukiya ta sana'a, ka kawo kuɗi wani ya kawo, wajibi ne duk yanda kuke da mutum in za a yi ya zamana akwai shaidu, an yi rubutu sannan akwai shaidu. Wannan ce hikimar da ta sa shari'a ta sharɗanta yin rubutu da sanya shaidu. Saboda galibi ɗan adam yana da son zuciya, kuma kuɗi sukan makantar da ɗan adam, sukan sa ɗan adam idonsa ya rufe, ya zamanto maras imani. Da yawa akan samu mutane su yi haɗakar dukiya. Wani idan ya tabbatar da cewa babu wani shaida akan wannan haɗakar dukiyar, daga shi sai mai wannan dukiya sai kuma Allah, to zai yi ƙoƙari ya cinye wannan dukiyar, ko dai ta hanyar yi masa runto ya nuna cewa shi bai san an yi ba, ko kuma ta hanyar yunƙurin kawar da shi daga bayan ƙasa don ya kaɗaitu da wannan dukiya shi kaɗai. Da haka wajibi ne al'umma, 'yan kasuwanmu da dukkan wanda ya san cewa dai yana da wata kadara ko wasu kuɗaɗe, ka san yadda za ka mu'amalanci waninka tare da wannan dukiya taka. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga sharrin mugaye. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.